Assalamu alaikum. Wato ƙasashe da yawa sun tashi tsaye wajen dakatar ko kuma daƙile wato yunkurin da ƙasar Amurka ta yi wajen kai wa ƙasar Iran hari, wanda ke an sani ita ƙasar Iran wato ta ce idan Amurka ta kai mata hari, ta kira ƙasashen Saudi Arabia, a Qatar, wato Turkey da sauran ƙasashe na yankin Gulf, a inda Amurka take da sansanoninta, inda ta ce idan Amurka ta kai mata hari, to ita kuma za ta kai wa waɗannan ƙasashe hari inda sansanonin ita Amurka suke. To a ƙasashe da yawa sun tashi tsaye don su wato dakatar da wannan hari da Amerika ta yi gurin kai. Bisa ga dukkan alamu, saura kiris da an kai wannan hari a wani lokaci, wato daga shekaran zuwa jiya, wato abubuwa alamu duk sun nuna cewa Amerika ta shirya tsaf wajen kai wannan hari, ita kuma ƙasar Iran ta shirya tsaf wajen mai da martani, saboda an ga ita Iran ɗin ta karkaɗe wato air defense ɗinta, ta wato ta sassaita su. Sannan kuma an ga ita kuma Amerika ta umarci wurare da take da base base na sojojinta su janye jiki daga wuraren. Sannan kuma an ga inda wato shi aircraft carrier da take da shi ya matso kusa, a inda wato daga nan za su iya tashi su je su kai hari su dawo. Ba za su kai hari daga wato ƙasashe ba saboda gudun kada Iran ta kai masu hari, saboda Iran ta ce duk ƙasar da aka amfani da ita aka kai mata hari, za ta mai da martani a cikin wannan ƙasa. To an ga an matso da wannan aircraft carrier ɗin, wanda yake ita Amurka za ta iya amfani da aircraft carrier ɗin ta riƙa tashi da sauka wajen kai hare-hare. To sannan kuma an ga wasu abubuwa kaman wato inda akwai ita ƙasar Isra'il ta ɗauki wani jirgi wanda take ɗaukan shugaban ƙasanta, wanda suke ce the Wing of Zion, wanda ta kai shi wani island, wanda takan yi haka. An ga abin da ya faru a yaƙin kwana 12. Ta ɗauki wannan jirgi ta je ta ɓoye su, wajen guda huɗu ne take kwasa ta je ta ɓoye su. A duk inda aka fara yaƙi za a ga za su kwashe wannan jirage su je su ɓoye. To shi ma wani ya daga cikin dalilai. Kuma an ga ita ma ƙasar Isra'il tana karkaɗe, tana gwaji wato air defense ɗinta, saboda ƙasar Iran ta ce idan Amerika ta kai mata wani hari, ita za ta kai wa ƙasar Isra'il hari. Wato wannan abu da muke ta faɗa kenan, wasu ba sa gane yadda siyasar duniya take, kuma wasu kawai so suke a ta yaƙi, a ta a gwabza, a kashe waye, kaza kaza kaza. To idan ita Iran ta kai wa wato Isra'il hari, ita kuma Isra'il za ta mai da martani ga Amerika, sauran ƙasashe za wato kafin ka ce wani abu a yaƙi gadan-gadan ya afkawa wannan yanki. To ganin haka ita ƙasashe irin su Turkiya ta taka rawa wajen daƙile wannan abu. Wato Turkiya ƙasa ce wanda za ku ga wato kusan duk wani wato siyasar duniya tana ciki wajen sasanci, wajen daƙile abu, wajen da sauransu. To ita ƙasar Turkiya ta kai musamman ta kai wato sasanci ko kuma ta kira ƙasashen nan guda biyu, a inda ta yi magana da shugaban ƙasar Iran, kuma ta ci gaba da engaging ƙasar Amurka na cewa kada a kai wannan hari, a bari a yi amfani da diplomasiya a yi maganin wannan abu. Sannan a ministan ƙasan wajen wato a Turkiya, wato Hakan Fidan, da shi da wato ministan ƙasan wajen Iran Abbas Araghchi sun ta ganawa a wannan lokaci da tension wato da aka a saura kiris Amerika ta kai wannan hari. Sun ta ganawa a inda wato abinda ya tada wannan yunkurin kai hari din mun riga mun sani, wato an ta weighing din yadda za a kai wannan hari. To sai aka kawo wani issue na wani yaro da aka ce za a sagale shi. A wannan sagale yaron, wato ya Irfan da Sultani, wato shi ya ƙara yamutsa hazo, inda akwai yasa lawyer wadda ta yi ta yadawa, wanda har Amurka shi shugaban ƙasa ya ji labarin ai ba ma iya yaron ba, akwai mutane da za a yi. To ƙasar Turkiyya ta ƙoƙari ta shiga wannan tsakani, ta daƙile wannan wato sagale yaron da za a yi, wato za a yi hanging ɗinsa shi wannan Sultani. Yanzu an daƙile shi, wato ba zancen sagale wani yaron, kuma babu zancen wani execution. Ministan ƙasan wajen Iran ya fito ya ce babu wanda za a kashe, babu wannan magana, kawai ana faɗa ne a abin nan wanda ke mun san dai wannan magana ya fito. Amma kuma kila ita ƙasar Iran, wato Turkiya, ta yi sasanci, ta Ta ce to ga abin da wato ya kamata a dakile wannan execution din, zai ƙara yamutsa hazo ne in aka ce za a kashe waɗannan mutane da suka wanda aka haramta su fitowa zanga-zanga. To a inda na ji wasu na cewa kawai a kashe shi. To mutane suna da yawan shi wannan Sultani ɗin ɗan shekara 26, zanga-zanga ya fito wanda yake mutane na guduwa, ya ƙi guduwa, a kama shi. To sai na ji wasu suna cewa a kashe shi. Kun san dalilin da ya sa ya fito wannan zanga-zanga? Wato ƙasa ce ta shiga wani hali na wato kuɗin ƙasar ya koma miliyan 1.400 akan dala ɗaya. Wato kenan kafin ka sai biredi sai ka haɗa wajen miliyan ɗaya da, saboda akwai biredin 1,000. Kama a Najeriya ne ka ce sai ka haɗa miliyan 1.400 kafin ka je ka sai biredin 1,000. Kaga wannan abin ai is terrible. So mutane sun fito suna zanga-zanga akan wannan abu. Manta da zancen Isra'ila, America, su suna sun yi amfani da wannan damar fitowa wannan zanga-zanga ne. Ai ana amfani da wannan, amma akwai dalilin fitowar zanga-zanga. Ko ai wannan is clear ga abin da ke faru, ana cikin wani hali a ƙasar Iran, wannan an sani. To mutane ba su dama su fito su yi zanga-zanga kamar yadda ake fito ake zanga-zanga a Najeriya, wanda in an kashe mutane mu fito mu ce me yasa aka kashe mutane. To wannan karara ga abin da ke faru a ƙasar Iran, shi yasa muka ce bai dace ba a yi wannan kisa din. Kuma waɗannan mutane su wanda ita Isra'il ta amfani da wannan daman, dama ba a ɓoyewa, ta yi amfani da wannan daman wannan zanga-zanga. Ai haka ake ko ita akwai zanga-zanga da ake a ƙasar Isra'il, wanda akwai wani zanga-zanga da aka Isra'il wanda wani mai jagoran, wata mata da ke jagoran wannan zanga-zanga din a ƙasar Isra'il, wato tana wa Iran ake, suna wa juna haka, suna wa juna barna. Idan ana zanga-zanga su yi kutse ciki, idan kutsen yanan gizo-gizo, kutsen zanga-zanga, kutsen sun daɗe suna haka da ƙasar Isra'il da Iran, wannan haka yake. So wannan ya kamata mu fahimci wannan abu. To sannan kuma yanzu dai an ɗan samu ɗan ƙwere-ƙweren tsagaita wuta ko kuma ƙwere-ƙweren fahimta, a inda mun ji abin da shi Donald Trump ya fito yana cewa ai an daina kashe mutane a Iran, kuma wannan sagale wanda za a yi ba za a yi shi ba. So wannan abu ya dan ba da dama an dan samu dan tsagaita wuta, amma har yanzu akwai tension da wannan abu kuma wato har yanzu akwai tension wato a tsakanin wato wannan ƙasashe. To amma kuma ana samu kamar yadda muka ce. To wannan abu da suke faruwa kenan wanda ke ya kamata mu sani. Akwai ƙorafe-ƙorafe akan mutanen Iran, ba wai manta da zancen Isra'il ko America, su sun amfani da wannan dama ne suka kutso. Idan wato ai akwai dalilin da aka fito wannan zanga, ai ba yau aka fara zanga-zanga a ƙasar Iran ba, an yi zanga-zanga kala-kala. Wato kowa ya sani dai akwai matsaloli, to dole mutane su fito su nuna ɓacin ransu, ana cikin matsanancin rayuwa da su. So amma kuma su Iran da ƙasar su ƙasar Isra'ila sai suke amfani da wannan dama su kutso su daɗa an giza wannan zanga-zanga da su biya buƙatunsu na daban, ba dan waɗannan mutanen ba. Su kuma zanga-zangan su daban ne aka shiga aka yi musu kutse. Wannan abu da yake faruwa kenan wanda ke mun sani. Kuma mutanen Iran suna kira da lokaci yayi da ita Iran za ta buɗa ta karɓi ƙasashe kamar irin ƙasashen yamma da sauransu, wanda ke mun sani irin su Hassan Rouhani, irin su Muhammad Khatami, irin shi shugaban ƙasa mai ci ne yanzu Pezeshkian, mutane wanda suke so su buɗe Iran ɗin su karɓu kamar yadda aka akwai ƙasashe da yawa suna shari'a, amma kamar Qatar ai ƙasar ce tana shari'a law, amma kuma kaga tana da base na America, tana da kuma ana shari'a. Saudi Arabia tana shari'a law, ba ta compromise, amma tana da alaƙa da ƙasashe na yamma da sauransu. Wani abin da ake cewa kenan wanda yake mun sani. Za mu zo mu ba da tarihin yadda ita juyin juya hali na ƙasar Iran ya ma faru da Islamic Revolution, wanda yake da yawa mutane ba su sani ba. Shi ainihin wanda ya kawo ma juyin juya hali na Islamic Revolution na ƙasar Iran, ai daga ƙasar France ya taho, da ƙasar yamma, daga ƙasar Turawa ya taho ya asasa wannan tafiyar na juyin juya hali a ƙasar France. Yana ƙasar France, ya zo na ƙasar Turkiya, aka ce fice. Ya zo na ƙasar Iraki, Saddam ya kore shi. Daga nan ba inda ya je sai ƙasar Faransa. France ta karɓe shi. Daga wurin ya riƙa yaɗa aƙidansa. France tana yaɗa mai ta talabijin, tana yaɗa mai ta gidan jaridunta, ta ba shi wuri, ta ba shi ran da zai dira a ƙasar Iran, ita ta ba shi jirgi ya dira a ƙasar Iran. Aka kori Shah, suka ba shi. Duk za mu zo mai wannan. Ya kamata a fahimci yadda siyasar duniya take, wanda yake mutane ba sa fahimta. Ana yawan strictly ana kallon shi ta mahanga addini, wanda ya kamata ka faɗaɗa wato mahangar, ka kalli abin ta mahanga daban-daban, to ne za ka fahimci yadda abubuwa suke.
Ƙasar Birtaniya ta bi sahun ƙasar Amurka gurin kwashe jami'an rundunarta daga yankin Al Udeid Base da ke cikin ƙasar Qatar.
Ƙasar Iran ta fidda sanarwar hana tashi saukar jiragen ƙasar da kuma ƙasashen ƙetare sauka a cikin ƙasarta, tare da kulle sararin samaniyar ƙasar baki ɗaya. Ƙasar Saudi Arabia ta aike da wani muhimmin sako zuwa ga mahukunta a ƙasar Iran, tana bayyana cewa ƙasarta ba za ta shiga cikin al'amarin rikici da yake yunkurin faruwa tsakanin ƙasar Iran da Amurka ba. Waɗansu rahotanni daga fadar mulki a birnin Paris daga Faransa sun bayyana cewa shugaban ƙasa Emmanuel Macron na shirin tura rundunar tsaron sojinsa zuwa yankin nan na Greenland a wani mataki na ƙalubalantar yunkurin ƙasar Amurka na karɓe ikon gudanar da yankin baki ɗaya. Wasu hukumomi sun shaida wa kafar watsa labarai ta NBC da ke ƙasar Amurka cewa shugaba Trump ka iya ba da umarnin kai waɗansu jerin hare-hare a ƙasar Iran nan da kowane lokaci. Shugaba Trump ya gargaɗi ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO akan yunkurin ƙasar Amurka na mallakar yankin Greenland. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon shirin labarai da rahotannin na wannan safiya. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. A yanzu yanzu ƙasar Birtaniya ta bi sahun ƙasar Amurka gurin kwashe wasu daga cikin jami'anta da ke Al Udeid Air Base daga cikin ƙasar Qatar, sakamakon yunkurin tashe-tashen hankula da ke ƙara gudanarwa tsakanin Amurka da Iran a wannan lokaci. A cewar rahotanni, wannan mataki na zuwa ne domin yiwuwar kariya ga matakan tsaro da ke yunkurin faruwa a yanayin na yankin Gulf, yayin da masu hasashen tsaro suke yunkurin tabbatar da cewa akwai alamun barkewar rikici gagarumi a yankunan ƙasashen Gulf nan da waɗansu lokuta, sakamakon barazanar da ake ci gaba da jifan juna tsakanin ƙasar Amurka da kuma Iran a wannan lokacin ɗaukar matakan soja. Masu nazari kan al'amuran tsaro sun bayyana cewa janye rundunar dakaru ta wata ƙasa baya nufin cewa an fara yaƙi ne, face dai sake shiri akan abin da ake kira ƙawance ko kuma haɗin gwiwa a yankin. Yankin Gulf dai ya kasance yankin da a halin yanzu al'ummar duniya ke sanya wa ido sakamakon zafafa al'amura a yankin, yayin da aka bayyana cewa masu shiga tsakanin dai na ta ƙara kira akan a tabbatar da cewa an lafa wannan abubuwan, wannan wutar ruwa, kasancewar kada a samu gagarumin barkewar rikici a wannan lokaci, yayin da a gefe guda kuma aka bayyana cewa zuwa wannan lokaci da ƙasashen nan guda biyu babu ƙasar da ta ayyana shiga cikin rikici tsakanin ta wata, face ana ci gaba da ɗaukar matakan tsaro da kuma kariya da kowane ɓangarori. A yanzu yanzu rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Saudi Arabia ta aike da wani sako na kwarta kwana zuwa ga mahukunta a ƙasar Iran, inda Saudi take bayyana cewa ba za ta amince gurin shigar da ita cikin wani al'amarin tashin hankali tsakaninta da ƙasar Iran ba. Inda Saudiya ta ƙara tabbatar da cewa ba za ta amince wa ƙasar Amurka ta yi amfani da airspace ɗinta, ma'ana sararin samaniyar ƙasarta, ko kuma amfani da airbase, ma'ana barikan sojin ƙasar Amurka da ke cikin ƙasar, gurin kai hari akan ƙasar Iran ba. Wannan kira yana zuwa ne a yayin da ƙarin tashin hankali ke ƙara ruruwa a tsakanin yankin, yayin da ƙasar Saudi Arabia ta sake fitowa ta ƙara jaddada matsayarta cewa ba za ta amince amfani da ƙasarta ko kuma sararin samaniyar ta ba wurin ƙalubalantar matakan tsaro a cikin gidan ƙasar Iran. Sannan ta ƙara aikiwa da wani sako ga jagororin Iran cewa ba za ta amince a shigar da ita cikin wannan rikici ba. Daga Washington DC a ƙasar Amurka, shugaba Trump ya sake fitar da wani sabon gargaɗi ga ƙungiyoyin ƙawance na NATO, inda ya bayyana musu cewa wajibi ne kuma dole ne ƙasar Amerika ta mallaki yankin Greenland, abin da ayyana cewa matuƙar ƙasar Amurka ba ta hanzarin mallakar wannan guri ba, gurin zai iya kasancewa a samu tasiri ko kuma yiwuwar aiwatar da wani shiri domin mallakar wannan yanki ga ƙasar China ko kuma ƙasar Rasha, inda ya bayyana cewa wajibi ne ma ƙungiyar ƙawance a halin yanzu ta bar da ma ƙasar Amurka domin kasancewa ta samu tasiri da wannan yanki domin tsaron nahiyoyin baki ɗaya. Trump ya bayyana cewa yankin Greenland yana da matuƙar alfanu a fannin tsaro, sannan ba zai iya yin sakaci wannan yanki ya kubuce daga hannayensu zuwa waɗansu ƙasashe na manyan ƙasashe abokanan hamayya ba. A cewarsa, wannan yanki yana ƙara zama wani muhimmin guri a gurin gogayyar manyan ƙasashe, sannan yana da alaƙa da tsaro da kuma tattalin arziki da albarkatu da buɗe hanyoyin teku, kamar yadda rahoton daga shugaban ƙasar ya tabbatar. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan maganganu daga Trump na iya ƙara tayar da muhawara da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin ƙawance na NATO, tare da jawo al'amura na duba yiwuwar mallakar wannan yanki wanda aka bayyana shi a matsayin yanki mai matuƙar muhimmanci wanda yake da alaƙa da dabarun tsaro da kuma tattalin arziki da hanyoyin teku. Kawo yanzu dai babu wata sanarwa da ta ayyana cewa ƙasar Amurka ta ayyana karɓe wannan guri, amma an bayyana cewa waɗannan kalaman na baya-baya suna ci gaba da jawo tafka muhawara a tsakanin ƙungiyoyin da ke cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO. To amma cikin wasu sabbin rahotanni da ke fitowa daga fadar mulki ta Elysee a Faransa, an bayyana cewa ƙasar Faransa na shirye-shiryen tura rundunar dakarunta zuwa yankin Greenland, wani yanayi da ke nuna takaddama akan al'amura da kuma jayayya da kalaman da shugaban Amurka Trump ya bayyana na yunkurin mallakar yankin zuwa ƙarƙashin ƙasar Amurka. A A cewar rahotannin tsaro, ana ganin wannan mataki a matsayin babban martani na siyasa da kuma diplomasiya, yayin da ake kallon yankin na Arctic a matsayin babban al'amari wanda yake da alaƙa da gogayyar manyan ƙasashe ta fuskokin tsaro da kuma tattalin arziki. Greenland dai ana ci gaba da bayyana shi a matsayin wani yanki mai matuƙar alfanu gurin dabarun soji, tarin tarin abubuwan albarkatun ƙasa da kuma abin da aka bayyana a matsayin hanyoyin shige da fice na teku. Wata ƙungiya a ƙasar Amurka ta shaidawa kafar NBC cewa shugaban ƙasar Amurka na iya amincewa da kai hari ta hanyar ɗaukar matakan soja a kan ƙasar Iran, a wani mataki da aka bayyana cewa abin zai kasance ƙayyadadde, amma zai kasance mai matuƙar ƙarfi a kan gwamnatin ta ƙasar Iran akan abubuwan da yake faruwar takaddama tsakanin ƙasashen guda biyu. Rahoton ya bayyana cewa za a iya ba da dama wurin kai waɗansu jerin hare-hare a matakin farko, sai dai a ɓangare guda an bayyana cewa za a yi amfani da wannan hanya gurin kai wani hari mai gajeren tasiri wanda baya nufin jefa yankin cikin faffaɗan rikici. Masana dai suna ƙara gargaɗi akan cewa ko da ƙayyadadden gajeren hari aka kai a yankin Gabas Tsakiya, al'amarin da ke ƙara ta'azzara al'amuran tsaro a yankin da kuma hauhawar farashi da tashin goron zabi na kasuwar makamashi a faɗin duniya. A cikin wani rahoto wanda kafar Radar 24 ta rawaito, wanda zuwa yanzu kafar watsa labarai ta duniya Reuters ta wallafa, an bayyana cewa ƙasar Iran ta fidda sanarwar katse dukkanin filin tashi da saukar jirage na ƙasar, tare da hana jiragen ƙasashen ƙetare sauka da kuma hana jiragen ƙasar fita zuwa waɗansu ƙasashe a wannan lokaci. Bayanai sun nuna cewa a na'urar da ke nuna motsi da zirga-zirgar jirage, an ga ficewar baki ɗaya jiragen da ke filin tashi saukar jirage na ƙasar zuwa waɗansu gurare da ba a bayyana ba. Lamarin da aka bayyana a matsayin waɗansu matakai na tsaurara waɗanda ba a saba gani ba, wanda ke nuna ƙasar na ci gaba da shirye-shiryen abin da ka iya faruwa. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a faɗin duniya baki ɗaya.